Katika mfululizo wa makala maalum kuhusu uchaguzi wa Nigeria, Abdul Razak Suleiman, mhandisi mwenye umri wa miaka 26 anayeishi Jos, anaelezea kuhusu maisha anayoishi na matarajio baada ya uchaguzi wa Februari 16.
Eh to, faɗi tashin rayuwa dai baya wuce dai wanda ya zamanto akwai tsadar rayuwa a ciki.
Gharama kubwa ya maisha ni moja ya matatizo ambayo inakumbana nayo kila siku. Nazungumzia kuhusu bei za vyakula, gharama ya usafiri, ambapo mara nyingine inabidi achukue basi vituo viwili kabla ya kufika kwenye kituo chake.
Wurin yanayin yanda za ka siya abinci, yanayin da za ka biya kuɗin moto ba kamar da ba, za ka biya ya fi haka, wani lokacin sai ka hau sau biyu idan kana so ka yi sauri.
Mara nyingi inakuwa vigumu hata kumudu kununua chakula.
Sai kuma wani lokacin da za ka je ka ga abun da dai ni a ra'ayina nake tunanin zai iya tsayar da wannan shine ya zamanto an ba wa mutane ilimi kuma suna da abin yi.
Cha muhimu ni kuwaelimisha watu na kuwapatia fursa za ajira. Katika nyakati kadhaa, fedha zilitumika kama chambo kuwavutia watu kujiingiza katika ghasia.
Dan a ko da yaushe in dai za ka samu yawanci tashin hankulan nan ana yin amfani da ƙwaƙwalwar mutane ne a daki hankalinsu ko da kuɗi.
Kwa hiyo kama umeajiriwa, itakuwa vigumu kujikuta umejihusisha katika kitendo chochote cha ghasia.
Eh, abun da zan ce dai bana so shine gaskiya ɓangaren kiwon lafiya.
Wasiwasi wangu mkubwa ni sekta ya afya. Serikali inajaribu kufanya kila iwezalo, lakini mtu wa kawaida bado hanufaiki.
Dan wannan ɓangare yana matuƙar damuna.
Kama ukiangalia kila sekta katika misingi ya huduma za msingi, hali ni hivyo hivyo.
Shine zan iya cewa abun da dai yake damuna sosai wanda bana so. Ba a ana dai ƙoƙari dai amma kuma abun bai zo ga talakawa ba.
Kwa ujumla, naweza kusema sekta ya afya ni tatizo kubwa kwa mtu wa kawaida.
Kowane abubuwa. A yau in dai na zama shugaban ƙasar Najeriya, hukuncin da zan fara ɗauka na farko shine ya zamanto na mai da ilimi ya zamanto kyauta.
Kama nitakuwa rais wa Nigeria hivi leo, hatua ya kwanza nitakayochukua ni kuifanya elimu itolewe bure mpaka kwenye kiwango cha chuo kikuu.
Wanda kowane ne komi talaucinka za ka iya zuwa makaranta har mataki na jami'a.
Itakuwa ni wazo zuri pia vijana wa National Youth Service wapewe fedha ili wanachama waweze kuzitumia vizuri badala ya kulipwa kidogo kidogo.
Ya zamanto kuma in ka kai wannan mataki na jami'a ɗin nan kamar wannan hukuma da ta NYSC. Eh, ɗabi'un dai da zan so a ce shugaban ƙasar Najeriya yana da shi shine ya zamanto mai gaskiya da riƙon amana.
Nataka rais awe mwaminifu na muwazi.
Kuma gaskiya, riƙon amana ta kowane fanni.
Nataka awe mtu ambaye ataruhusu kanuni za sheria zichukue mkondo wake, hata kama zitahusu mtu katika baraza lake la mawaziri.
Sannan ya zamanto mutum mara tsoro wanda in hukunci ya tashi zai iya hukunta ko ma wane ne, ko da suna tare a cabinet ɗin shi ko da ba sa tare.
Pia nataka awe mtu ambaye hatumii ukabila au hisia za kieneo anapofanya maamuzi.
Ya zamanto kuma duk abin da zai yi.